A cikin daren ranar Alhamis 17 ga watan 12, 2020 ne dai sakin ɗaliban makarantar kwana ta Kwalejin Kimiyya da Fasaha da ke Kankara, jihar Katsina ya karaɗe ko'ina a faɗin ƙasar nan. Yaran su 344 an samu nasarar karɓo su daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da su tsawon sati guda. Kamar yadda mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya bayyana. Ya ce an samu nasarar anso yaran ta hanyar sasanci da taimakon ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙasa da ta shiga tsakani da kuma wani kwamiti da suka kafa na jami'an tsaro. Gwamna Masari ya ƙara da cewa ba su biya ko asi ba na kuɗin fansa. Sannan ya musanta maganar da ake faɗa na cewa Boko Haram ne suka sace yaran, inda ya ce 'yan bindiga ne. Daga ƙarshe gwamnan ya ce za su tabbatar kowane yaro ya koma hannun mahaifinsa bayan sun ɗauki bayanansu da kuma tabbatar da lafiyar yaran gami da basu kayan sawa, saboda sun yi kwana kusan 7 da kaya ɗaya. Shi ma da yake bayani kan yadda aka amso yaran, sakataren gwamnatin Katsina Alhaji Mustapha Inuwa ya bayyana cewa zuwa yanzu dai ba za su iya cewa komai ba dangane da abin da ya faru tsakaninsu da 'yan ta'addan. A dai bar su su damƙa yaran ga iyayensu hankali ya kwanta tukun. Zuwa haɗa wannan rahoto dai gwamnatin Katsina ta karɓi yaran inda suke ƙarasowa zuwa Katsina domin hannunta su ga iyayensu. Ƙarshen rahoton kenan. Bin Yaƙub, Almizan TV daga garin Katsina, arewacin Najeriya. A cikin daren ranar Alhamis 17 ga watan 12, 2020 ne dai sakin ɗaliban makarantar kwana ta Kwalejin Kimiyya.